Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 23. A ranar da aka kawo amarya gidan, a cikin daren na halarci bikin ƙungiya domin amso asirin da aka bani. Hayaniyar 'yan kawo amarya ne ya tabbatar mini da cewar aikin gama ya gama. Cike da jin zafi na fito, hannuna ɗauke da 'yar ƙaramar tukunyar ƙasar da ƙungiya ta bani. Gudar da na ji ana ta zabgawa cikin ɗakin ita ta ƙara mini ƙaimin ci gaba da yin rami don na saka tukunyar da za ta shige. Kasancewar na hana kowa ya zo min da na ƙirji, shi ya bani damar aikata abin da na yi ƙuduri. Saka tukunyar da na yi shi ne ya yi daidai da jiyo ihun 'yan kawo amarya. Kururuwa suke mai ɗauke da firgici haɗi da tashin hankali. Cikin zafin nama na sa ƙasa na rufe ramin. Kafin in baro wurin, mata sun fara fitowa a guje daga ɗakin amarya cikin tashin hankali. Ban ɓata lokaci ba na yi saurin shigewa ɗakina domin na san inda abin da nake tunanin na aikata ne, tabbas akwai ƙura. Shigowar malam cikin gidan ta saka ni lallaɓawa na laɓe domin jin abin da ke wakana a cikin ɗakin. Salati gami da salallaminsa na fara jiwa cikin tashin hankali. Ban ɓata lokaci ba na ɗan yaye labulen ta yadda zan iya ganin abin da ke wakana a cikin ɗakin. Amarya ce kwance kamar gawa, danginta zagaye da ita sai faman share hawaye suke. Me ya same ta? Ko dama tana da wani ciwo ne da ke taso mata lokaci bayan lokaci? Na tsinkayo muryar malam yana tambayar su. Wallahi ba ta da ciwon komai. Ba mu jima da kawo ta ba, ana ta shewa sai gani muka yi ta yanke jiki ta faɗi. In ma wani ciwo ne ya same ta, sai dai a nan gidan ta same shi. Ɗaya daga cikin dangin amarya ta faɗa tare da share hawaye. Wani gumi Saminu ya ji ya keto masa a lokaci ɗaya. Ya tuna da ikirarin da Zulai ta yi. Kasancewar yana da ilimin addini daidai gwargwado, kama goshin Zulaiha ya yi tare da karanto duk wata aya Alkur'ani da ta zo bakinsa. Cikin ikon Allah buɗe idanunta ta yi, sai dai kanta da ke faman yi mata matsanancin ciwo. Sannu, me ke miki ciwo? Ya jefa mata tambayar. Shiru ta yi domin ita ba za ta iya cewa ga takamaimai wuri ɗaya a jikinta da ke yi mata ciwo ba. A wannan daren, 'yan kai amarya sun tafi cike da tsoron irin zaman da Zulaihat za ta yi da Zulai. Daga farawa da iyawa amarya ta yanke jiki ta faɗi, lallai akwai sauran rina a kaba. Cike da baƙin cikin shirin rusa mini aiki da malam yayi, na koma ɗaki. Raina cunkushe da damuwa. Da ni kuke zancen, ai in dai ina numfashi ba za ku taɓa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ba a tsakaninku. A can ɗakin amarya kuwa malam bai runtsa ba. Zulaihat ce ta ringa zabga ihu da zarar ta rufe ido da sunan bacci. Sakamakon wata baƙar inuwar mace da take gani tayo kanta za ta haɗiye ta. Ba ita ta runtsa ba sai da garin Allah ya waye. Malam fitowa yayi domin duba lafiyata. Ko kallon inda yake ban yi ba, bare ya saka ran zan gaishe shi. Inda sabo ya saba da halina, ko alama ban ga ya nuna damuwa game da hakan ba. Ya kamata ki tashi ki ɗora ɗumame tunda yarinyar can dai ba ta jin daɗi. Kina jin irin firgitar da ta rinƙa yi cikin dare. Wata ashar na lele tare da kallon inda yake. In ɗora ɗumame fa kace, in dai sai na ɗora abinci sannan za ku ci, ba shakka za ku mutu da yunwa. Na ƙarasa maganar tare da aika masa da kallon baka isa ba. Sai dai maimakon na ga ya nuna ɓacin rai ko kuma ya rufe ni da faɗa, sai gani na ya girgiza kai. Bai ce da ni uffan ba, ya kama hanya ya fice. Mamaki ne ya cika ni. Anya ba wani abu yake kullawa ba? To in ba haka ba, ko irin kalaman da na yi masa ya kamata ya zuciya ya biye mini. To ko dai ya gane wani abu ne game da ciwon kishiyata. Ina ba zai taɓa gane komai ba, saboda ba tun yau nake ‘yan binne-binne na ba. Yunwar da ke ci na ce ta tilasta mini ɗora ɗumaman, amma ban saka yadda zai ishi kowa ba, daidai cikina na saka. Ina jin alamun shigowar malam, shiru na yi domin akwai buƙatar in zuba masa ido in ga ta inda zan ɓullo masa. Kai tsaye ɗakin amarya ya wuce tare da miƙa mata ledar da ke ɗauke da biredi da shayi da ya amso wurin mai shayi. Zulaiha baiwar Allah har ƙasa ta tsuguna ta yi wa malam godiya.
Shi kuwa ji yake soyayyarta na ƙaruwa a zuciyarsa. Ni da ke tsaye bayan labule, ganin malam ya bar ni da tuwo, ita kuma shayi ma ya siyo mata. Ban san lokacin da na yaye labule na afka cikin ɗakin ba, sai gani na suka yi tamkar an jefo ni. Ganin malam na da niyyar fara magana, sam ban bashi wannan damar ba. Na fara magana cike da ɓacin rai. Yaushe ta zo gidan? Daga zuwanta har ka fara nuna rashin adalci irin naku na maza. Lallai ya yarda namiji ba ɗan goyo ba ne. Sannan duk wacce ta ɗauki namiji uba, ba shakka za ta mutu marainiya. A yau na ƙara tabbatarwa da kaina baki da tunani. Ke na fara zuwa na buƙaci ki ɗora mana ɗumamen tuwo, amma fur kika ƙi saurara na. Shin kin manta ita amarya ce zan iya siyo mata komai, ko kuma ke kin manta lokacin naki amarci? Idona na rufe na hau tata masa ruwan rashin mutunci. Dama dole ka faɗa haka tunda ka yi sabon aure. Babu abin da ba za ka iya faɗa ba. Na yi nadamar aurenka shekara 19 na kwashe da kai saboda ban haihu ba, shine ka je ka ɗauko wadda za ta haifa maka yaya. Saminu, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Sauran maganar ce ta katse mini ba tare da na shirya ba. Ji da gani na ne ya ɗauke na wucin gadi. Wani duhu ne ya gilma mini sakamakon lafiyayyen maran da Saminu ya tsinke ni da shi. Tsabar mamaki daskarewa ne a inda nake dafa da kuncina. Duniyar na juya mini kafin tsinkayo muryarsa yana faɗar. Na yarda baki da hankali kuma baki da tunani. Ni ke kallon tsabar idona kina aibatawa Zulai. Me ban yi miki ba na kyautatawa? Duk dan kada ki ce ba a kyautata miki. Amma duk da haka ban tsira ba a wurinki. To buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. A shirye nake na ɗauki mummunan mataki a kanki. Matakin da ba zai taɓa yi miki daɗi ba. Tashin hankalin da na shiga sakamakon jin abin da malam ya faɗa ba ƙarami ba ne. Yau ne Saminu ya ɗaga hannu ya tsinke da mari a gaban kishiya. Malam, don girman Allah kada ka aikata abin da zai janyo mini zagi a ƙauyen nan. Daga shigowata a ji ka saki abokiyar zamana, ni na san ba zan fita ba. Ina mai haɗa ka da girman Allah. Kada ka aikata abin da zan kasa shan ruwa a garin nan. Na tsinkayo muryar kishiyata wadda nake ji da zama da ita, ƙara zama da baƙin kumurci tana faɗa. Kin yi nasara a kaina, amma kada ki yi tunanin kin yi galaba ne. Wa'adi na baki, sai kin yi kuka da hawayenki, sai kin yi nadama auren mini miji da kika yi. Ina kaiwa na fice a ɗakin. Ba ƙaramar tsorata Zulaiha ta yi ba da jin kalaman da na yi mata. Tsawon mako guda haka ya zo ya ƙare, duk dare cikin tashin hankali da firgici ke samun Zulaiha. A kuma lokacin ne malam ya dawo ɗakina. Sabon shiri da sabbin asirai da ƙungiya ta bani na ci gaba da yin amfani da su. A yadda ya tsara, kwana bibbiyu zai ringa yi mana, kasancewar yau ba kwana na ba ne, gidan wata aminiya ta na nufa. Malam ne ya shigo gidan yana neman wani zoben sa na azurfa da ya yadda. Zulaiha ce ta fito tana taya shi nema, sai dai duk inda suka duba ba su ga zoben ba. Wani tudun ƙasa ya hango wanda ya ji har a ransa bai yarda da shi ba. Me ya kawo tudun ƙasa nesa kaɗan da ɗakin amaryarsa? Ya jefa kansa tambayar. Ganin ɓata lokaci ne ya saka ta miƙa masa magirbi ya fara girbe ƙasar. Babban abin da ya tayar masa da hankali, ƙaramar tukunyar ƙasa ce an rufe bakinta da wani jan ƙyalle. Da bismillah a bakinsa ya kwance ƙyallen, layu ne birjik an soke wasu da allura. Bai ɓata lokaci ba ya saka kalanzir da ashana ya ƙone su. Shigowar da zan yi gidan na ga abin da Saminu ya aikata mini, ji ne tamkar ɗora hannu a kan fasa ihu. Sai dai babu dama gudun kada ya gane ina da hannu a faruwar haka. Sai dai duk da haka ban tsira ba, domin na lura da irin kallon tuhumar da yake aika mini tun bayan shigowa ta gida. Tamkar ban san me ya faru ba, haka na ratsa shi na wuce ta gabansa, gabana na dukan uku uku. Sabon shiri na sake domin na kula malam so yake ya kunyata ni ko kuma in ce ya tona min asiri a idon duniya. Babban abin da ya tayar mini da hankali na kasa zaune na kasa tsaye shine bullowar ƙaramin ciki a jikin kishiyata. A ranar na yi kuka wanda ban taɓa yin irinsa ba. Anya kuwa wannan ƙungiyar zamana a cikinta alheri ne? Tunda nake a ciki ba su taɓa ɗaukar mini wani ƙwaƙƙwaran mataki akan kishiyata ba. Ƙarshe ma yau da aka haɗa zama saboda ni sun ƙara tabbatar mini da wannan ciki duk rintsi sai ya zo duniya. In ma suka ce za su yi wani yunƙuri a kansa, tabbas ba su hango hanya mai ɓullewa ba. Tashin hankalin haihuwar da Zulaiha ta yi Ya fi muni tashin hankalin zama da take a cikin gida. Abin da na kasa samarwa da Saminu shekara da shekaru, yau gashi cikin 'yan watanni wata ta zo za ta haifa masa magaji. A yanzu ma da ƙarfin asiri ke saka yana saurare na, ina ga ya ga an haifar masa magaji. Ba shakka zama bai dube ni ba. Na shiga na fita na mallake Saminu ta yadda na zama ni ce mai ƙarfin faɗa aji a cikin gida. Amma duk da haka in suka keɓe yana samun kansa da son matarsa. Sai dai ban sauƙaƙa mata ba, da zarar aka ce gari ya waye ita ce ke yin kaf ayyukan da ke cikin gida. Ba na ɗaukar tsinke, hatta wanki na ba na jin tausayinta, haka nake haɗa kayana da na malam ta wanke su tas. Duk da kasancewar lokacin cikin ta yana watanni 8, babu tausayi bare imani nake ba ta azaba ta fanni-fanni. Duk yadda ta kai malam na tausayinta, tsoro na da shakkata ya saka sam baya iya mata magana ko kuma ya nuna yana tausayinta, sai dai a bayan idona. Lokacin da cikin Zulaiha ya cika wata 9 cif, ta bushe ta rame kullum kuka. Ga ta ba uwa ba uba, a wurin dangin mahaifinta ta tashi. Su ma ɗin ba wani damuwa suka yi da ita ba, sun san halin da ake ciki, amma daidai da rana ɗaya ba su taɓa zuwa sun yi ma mijinta nasiha ba, bare kuma su yi mata kalaman kwantar da hankali. Haka take rayuwa cikin mawuyacin hali. Ranar da Zulaiha ta fara naƙuda ba ƙaramar kaɗuwa na yi ba, saboda dukkan alamu da shugaba ta bani cewar namiji za ta haifa sun tabbata. Kashe yaron daidai yake da katse tawa rayuwar. Dole na in bari ta kawo shi a wannan duniya. Bayan shan bakar wahala da ta yi, ta haifo yaro namiji mai kama da ita. Kar ku so ku ga yadda malam ke rawar kafa, har sai da na fara tunanin anya asirin da na yi bai fara karyewa ba. Sai dai tsawar da na daka mai ce ta saka ya miƙo min yaron bashiri. Kare masa kallo nai, da gaske dai namijin ta haifa. Zan shayar da ku mamaki, ba dai gani kike kin haifi namiji kin ƙara samun wurin zama ba? To kin gudu ne baki tsira ba. Zan mayar da ɗan a ƙarƙashin iko na. Jin tausayinki sai dai a bayan idona. Zulaiha, sai kin kwammace kiɗa da karatu. Sai kin juwa ma ya saka ki kika auri mijina. Na ƙarasa maganar tare da kallon yadda ta yi ɗaiɗai a saman gado sakamakon bakar wahalar da ta sha. An yi zaman jeko cikin damuwa da rashin sakewa domin na kasa na tsare. A lokacin kowa ya ƙara fahimtar irin zaman da Zulaihat take a cikin gida. Ranar suna yaro ya ci sunan Bashir. Ni ce nan na zaɓa masa sunan da aka saka. Kukan da ya ƙwace wa Inna Zulai ne ya saka ta yin shiru. Ita ma iya kuka take tamkar ranta zai fita. Ji take tamkar a lokacin ne Zulai ke gana mata azabobi. Hawayen da ke tsira a fuskar ta ne ta saka hannu ta goge tare da ci gaba da bayar da labarin. Tun da na ga Zulai ta haihu, na saka mata maganin da zai lalata mahaifarta ta yadda ba za ta sake haihuwa ba, sai dai ta ga ana yi. Haka ta ci gaba da renon Bashir sai da ya shekara 5 na ƙwace shi a hannunta. Babu yadda suka iya da ni, daga ita har malam ɗin. Tana ji tana gani yaro ya zama tamkar ni na haife shi. Baya zuwa inda take sai in ya ga bana kusa. Kasancewar lokacin ilimin boko bai yawaita ba, hatta makaranta allo hana shi zuwa ne. Amma duk da haka malam ke koyar da shi. Bashir yana da shekara 25 a duniya, ya kai matsayin saurayi. Ga mahaifinsa da yake bi kasuwa, suna kasuwancin hatsi. Cikin ikon Allah yaron ya taso da ƙwazo ga duk abin da ya sa hannu, kafin wani lokaci an ci riba ta ban mamaki. Haka zai dawo kasuwa ya zazzage min abin da ya samu. Sisi ba zai ba mahaifiyarsa ba, sai dai a bayan idona. Ana cikin haka Zulaiha ta jima da fidda rai daga samun wata haihuwar, ta fara matsanancin ciwon ciki. Nan fa hankali na ya tashi, na rasa abin da ke mini daɗi. Ƙawata da ta yi sanadiyar shiga ta ƙungiyar matsafa, wurinta na yada zango, domin da taimakonta ne na mallaki Saminu. A farko bai yarda da aurena ba. Shawara ta bani akan bata maganin zubar da ciki. Ban yi wasa ba na zuba mata shi a cikin abinci. Jim kaɗan da gama cin abincinta ta fara mimmiƙewa. Tana roƙon in bata ruwa. Ruwan na ɗebo a gaban idonta na tsiyayar da shi cikin ƙasa. Da ki sha ruwan nan gara na watsar da shi a ƙasa. Na yi mamakin yadda kika ƙara samun wani cikin.
To zan ga yadda za ki haife shi. Na ƙarasa maganar ina kallon yadda ta mimmiƙe, bakinta na fitar da farin kumfa. Lokaci ɗaya idanunta suka kalli sama, komai na jikinta ya daina aiki. Rana ta farko da na ɗan razana da halin da na hango kishiyata a ciki. Sai dai rashin imani tare da rufewar ido tuni suka rinjaye ni. Ki bar ta ta mutu, ko da ta mutu ba ki da asara. Shin ke ba aiki ba ne ya rage miki? Ƙarƙari malam ya dawo ki ce kina ɗaki, baki san me ke faruwa ba. Wata zuciyar ta yi saurin yi mini huɗuba. Ai kuwa ban ɓata lokaci ba, na yi na'am da wannan muguwar shawara. Na shige ɗaki ina sauraron wanda zai fara shigowa. Cike da zallan mamaki na hango Bashir da ya shigo cikin gidan tamkar an jefo shi. Babban abin da ya ƙayata min da hankali shine ba ɗaki na ya nufa ba kamar yadda ya saba. Ɗakin mahaifiyarsa ya nufa tamkar wanda aka kunna wa remote. Kwala mini kiran da na ji yayi cikin wata iriyar murya mai nuni da zallar firgici. Ita ta katse mini tunanin da nake. Faɗowa ɗakin yayi tamkar zautaccen mahaukacin da ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Na ki taimaka mini, iyata babu lafiya za ta mutu. Waɗannan maganganun da na ji ya faɗa su suka saka numfashi na tsayawa na wucin gadi. Kenan asirin da na yi ƙarewa yayi ko kuma yau an samu ɓacin rana ne aka samu. Kul kika ce za ki ɗauki wani mataki a yanzu, ko da asiri sai kina haɗawa da kisa. Ba ki san me ya dawo da wannan yaron cikin hayyacinsa ba. Don haka ki yi gaggawan nuna masa za ki taimake shi. Bashir dai a yanzu ya kawo ƙarfin da zai iya ɗauke mahaifiyarsa daga wannan gida. Wata zuciyar ta yi saurin tunatar da ni. Ban ɓata lokaci ba, na fito cike da ɓoye ƙiyar da zuciyata ke mini. Haka muka ɗauki Zulaiha da ke kwance tamkar gawa, muka nufi ƙaramin asibiti da ke cikin garinmu. Gwajin farko ne ya kusa tarwatsa kwanyar da ke kaina. Wani irin jiri ne na ji yana ƙoƙarin kayar da ni. Guba ta sha ko ta ci a cikin wani abu, sai dai cikin nata na nan cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ta. Wata likitan mai ɗauke da mugun rahoto ta ƙarasa maganar tare da umartar malam da ya biyo ta ofis. Mutuwar tsaye na yi tamkar bishiyar da aka yi shekara da shekaru da dasawa. Bashir na kalla, ganin yadda kallo ɗaya zaka gane tsabar farin cikin da yake ciki ba zai ɓoye ba. Ba shakka na tafka babban kuskuren barin cikin nan ba tare da ya ɓare ba. Kenan maganin da na bata na lalata mahaifa ba shi da wani amfani, sannan maganin lalata ciki shi ma ɗin bai yi min rana ba. Makon ta ɗaya a asibiti aka sallame mu muka koma gida. Taron ƙungiyar da aka sake yi ne tun kafin in warware musu damuwata. Suka bani labarin da ya saka baki na ƙasar kuwa. Miƙewa na tsaye ina zagaye ɗakin taron tare da yi ma shugabar mu sujjada. Ni ce ɗauke da ciki a lokacin da na fidda tsammanin haihuwa, domin ga manyanta mun fara yi a lokacin ko ita kishiyata ban saka wa raina za ta ƙara wata haihuwar ba. Farin cikin wannan labari shi ya saka na yi musu kyautar da ban taɓa yi ba, wato mallaka musu abin da ke cikin kishiyata. Wannan kyauta da na yi ita ta ƙara ɗaga darajata a cikin ƙungiyarmu. A tare muka yi renon ciki, duk da malam ya yi matuƙar farin cikin nema na samu rabo. Labarin Bashir kuwa duk da ni yake kallo a matsayin mahaifiyarsa, hakan baya hana bayan idona ya ba ainihin mahaifiyarsa kuɗaɗen da ya ɓoye don kada in gani. Ta kai in ya san bana gidan sai ya faki idona ya dawo gida su sha labari da mahaifiyarsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Tura da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.